Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, wannan mai farar rigar mun nuna muku shi, wato bayan mun kama shi da zargin garkuwa da kuma kisan wani matashi ɗan kimanin shekaru 14 mai suna Abdullahi Sani da ke zaune a unguwar Hotoron Fulani a nan cikin ƙwaryar birnin Kano. Wanda bayan mun kama shi da kansa ya tabbatar mana da cewa su suka yi wannan aika-aika, su suka yi garkuwa da wannan matashi, wanda kuma bayan sun yi garkuwa da shi, wato suka fita da shi, suka ɗauke shi, suka same shi a wani kango, suka yanka shi wato da wuƙa ta wuyansa na baya. Ya na kana jijjiga kai? Ba ku kai ba?
A yallaɓai mu.
To, wajen kana jijjiga kai? To haka zalika bayan an kama na farkon, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni, wato an kai ga nasarar kama shi ɗayan da ya faɗa wanda ya ce tare suka yi, wanda shi ma gashi a zaune, duk da yake cewa dai za ku je daga bakin su. Zan fara da na farko wannan da mun riga mun masa tambayoyi, wanda 'yan sandan mu na anti-kidnapping a ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awwal tare da taimakon al'umma na wannan unguwa, ɗayan ma dai aka kamo shi tare da taimakon kuma 'yan gidansu wanda sun ga wancan tambayoyin da muka yi wannan da yadda ya faɗa, shi yasa suka tattaro shi, suka kwamuso shi, suka kawo mana shi. To kai babu bayani, ka sa an nemo wannan ko?
Eh.
To a taƙaice za ka gaya mun shi wanne rawa kai, wanne rawa ka taka, ya kuma aka yi wa yaron?
Ni rawar da na taka, rawar da na taka, da ya ce mun mu je, ni na ba da gudunmawa aka ɗauki yaron muka tafi da shi.
Da ƙarfi, kallo nan.
Gudunmawa kuma ba mu da shi gaskiya za a kashe shi ba. Sakamakon ni dai da muka je can kawai na zauna, ina zuwa na ga wuƙa a hannunsa, ya riga da ya kashe shi. Har na firgita.
Shi wa kenan?
Shi yaron Abdullahi, wannan Abdullahi.
Waye kisan?
Shi wannan ne.
Ya sunansa?
Sunansa Risi.
To wai kai ya kuke da wannan Risi din?
Kawai dai akwai wata unguwa ake cewa Mariri, wanda wani gaye ya taso daga Hotoro ya dawo Magadawa Mariri kenan. Abokina ne, tun muna yara muka taso tare da shi. Shi ne shi ma ya tashi, mu ma muka tashi muka koma can gaban su, nake zuwa gurinsa sakamakon mu ringa.
To yanzu ba mu misali, me mu'amalar ku da kayan maye?
Ni gaskiya ba ni da hulɗa da kayan shaye-shaye tunda ni dai ba na sha. Amma shi gaskiya yana sha kuma yana siyarwa.
Shi wannan ɗin.
Eh.
Ba mu labarin da me da me yake sha.
Gaskiya ni dai abin da nake gani da idona, yana shan taba, yana shan sigari, yana shan wiwi kuma yana siyarwa.
Kai gaba ɗaya?
Eh.
To shi me yayi a wannan abin da kuka yi?
Shi kawai abin da yayi ya ɓata abin shine kawai kisan da yayi.
Waye ya kira waya a ba da kuɗin fansan?
Shi ne ya kira.
To kai me ka yi?
Ni kawai gudunmawa na bayar yaron, na ba da yaron.
Wace gudu kai ka kawo yaron?
A ban na kawo, tare da shi muka je muka ɗauko shi.
Kai ka ɗauko shi da tare da shi.
Eh. Eh.
To yanzu yaron a ina kuka ce kun kashe shi?
A Mariri Zara.
A taƙaice waye ya amfani da wuƙan wajen kisan?
Wannan ne amfani da ita.
Shi wa kenan?
Risi.
Ya sunansa?
Risi.
To yi min magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Sunana Ismail Rabilu Yusuf.
Wane suna aka fi sanin ka da shi?
Risi.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 24.
A ina kake da zama?
A Magadawa.
To me da me kake sha?
Ina shan taba, ina shan sigari.
To me da me kake siyarwa?
Iya abin ina harka adaidaita sahu ne kawai.
Na?
Ina harka adaidaita sahu ne kawai, ba abin da nake yi.
Baka ji abin da ya faɗa ba?
Kawai iya abin da nake yi kenan yallaɓai.
Magana na sayarwa da kayan mayen fa.
Ba na siyarwa, ina dai sha.
To ka ji abubuwan da ya faɗa gaba ɗaya?
Na ji.
To kai ba mu labari, wane rawa ka taka a wannan garkuwa da kisan kai da aka yi wannan yaron, kisan gilla?
Ni dai rawar da na taka yallaɓai shine ya zo nema na da daddare misalin ƙarfe 8 da sim a hannunsa. Ya ce don Allah yana neman waya, ni kaɗai ne zan iya taimaka mai da waya. Zai yi kira, wata harƙalla ce ta samu. Na tambaye shi mene, ya ƙi ya gaya mun. Na tambaye shi, na tambaye shi, ya ƙi ya gaya mun. Ni kuma sai na ji babarmu tana sallah, ɗauko wayar ta, na ɗauka na miƙa masa, ya sa layin, ya sa lambar a kansa, na karɓa, na yi wa mutumin magana, na ce kun shirya? Wayar tana irin dai season ɗin naka. Sai ya kashe, ya ƙara kira shi mutumin da kansa. Sai na ɗaga nake cewa to in kun shirya ka kirawo ni.
An shirya me?
In an sun shirya kawo kuɗin fansar kwanar dawakin da suka yi.
Nawa za ka kawo?
Miliyan 2.
Na.
Daga nan kuma wayar yallaɓai sai ta ɗauke. Iya abin da na sani kenan insha Allah.
Wai wa ya kawo wannan shawarar a cikin ku na cewa ai garkuwa da yaron nan?
Yallaɓai, ni ba abin da na sani.
Gaskiya za ka faɗa mana.
Iya abin da na sani kenan ni kawai ya kawo min layi.
Kai wa ya kawo shawaran ai garkuwa?
Yallaɓai, shi ne ya kawo shawara.
To a lokacin da ya kawo shawarar, me ya kai ku ga kaiwa shawarar, me ya faɗa?
Sai mun ya la'ayi wannan kayan shaye-shayen da yake sayarwa gaskiya baya samun kuɗi sosai, kuma yana son kuɗi har ga Allah. Tun abin ni na ɗauke ma haka kamar no serious haka ji nake nema kayan shaye-shayen nake so in fara sayarwa saboda na san case ɗin wannan.
To alhamdulillah, ko dai sani 'yan sanda a jihar Kano ba sa barin kota kwana.
In yana samun abin
Duk wanda ya dole a yi masa, duk wanda ya je ya aikata irin wannan aika-aika, to ko shakka babu insha Allahu da addu'o'i da al'umma kuke mana a wannan jiha, kowaye zai zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Ga su zan ce kusan binciken ma ya ku taho kammala. Da zarar mun kammala za mu gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan manya-manyan laifuka. Akwai haɗin baki, akwai garkuwa da mutum, sannan kuma da kisan kai. Wanda dama hukuncin na ƙarshen ma kisan kan shi kaɗai ma in ka kashe shi ne hukuncin a kashe ka. To in kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Wannan dai za mu gurfanar da su a gaban kotu.